Ba wani abu ne muka ji kabiran an kabirin ko abinda Bahaushe yake cewa wai kunni ya girmi kaka. Saboda haka abin da zai baka mamaki ma yanzu, Shehu Ibrahim kafin ya bar duniya yana da mabiya mutum miliyan 30. Shugaban China da shugaban Rasha lokacin wasu suka ce so su haɗa kai su wata tafiya tun da yana da jama'a. Sai ce a ni ba wannan nake nema ba. Fatukuni ka an dusturi kurzin wa hadidin wa tukuni ka an jonin yurunu wa yurumu muhala wa ibriqiya la tantazi ghayra ahmadin ko rasulan hadanna'i lahu wal aqariba. Mu yan Afirka kawai manzan Allah muke nema. Wallahi abin in ba na Allah ba ne, duk yawanci matasa da muke zaune nan mafi yawa kila ba halifa nan ba, duk ta iya yiwuwa da muke zaune nan ba wanda aka haifa lokacin Shehu Ibrahim. In ban manta ba, malam namu yana ce mana ran da aka ce Shehu ya rasu kamar rana aka haifi Alhaji Usman. To kaga ashe dukkan duk wanda bai wuce shekara 50 ba ma labari yake. To in abin ba na Allah bane, wallahi ba zai tafi ba. Wa ashkuru rabbi laysa sirri aqiran fa asgaru an kwanan nan muna tare da wani babban malami sharifi a Maroko, sai yake cewa duniyar musulunci ba ta taɓa shaida malami irin Shehu Ibrahim ba. Ya ce duniya tana da mutum musulmi ne biliyan 2 ko ba kaɗan, biliyan 7 ne mutanen duniya yanzu gaba ɗaya, biliyan 2 ba wani abu su ne musulmai. To ka san abin da zai baka mamaki, miliyan 500 Tijjanawa ne, a Tijjanawan kuma yawancinsu mabiya Shehu Ibrahim. Sai yana faɗin wani baiti don gode Allah ko ƙarar ilahul insa sun bi ta'ati wa qad adama al-minna asakara min kasrati al-atba'i ma lam yanalhu nuhun khayra dai. Wani zai ce ya Shehu zai faɗi wannan magana, Allah ya kore mini aljanu da mutane kowa. Za ma za a nasru, za ma za a nasrullah ko atan afwaju bahaw. Dan ka dubi littafin Shehu za ga ya rubuta a Shehu Ibrahim a gefen littafin. Wannan duka baitutukan da aka rubuta harufan sunan Shehu aka waƙa shi. A rubul khalqi farkon shi ma hadisi wanda ya fi alkhairi, wanda yake saba da mutane suke saba da shi da hadisi ma Shehu Abdul Qadir ya daura baiti. Wani shehi a Kano ya ce duk littafin da ka duba ka rubuta ina dubawa dan in kama ka, amma ban taɓa kama ka da wani abu ba. Shehu Abdul Qadir ya ce haba malam wani, ni harufan taruwa suke a gaba na ɗauki wanda nake so. Saboda haka kar mu ta zuga kanmu magori ne a astaghfirullah astaghfirullah, ba na so in shiga wasu maganganu haka. Saboda haka abin da na Allah ne, Allah yake ɗaurar da shi inda yake so. Wallahi yau ko zawiyar Shehu Tijjani ka je a Maroko, kana shiga zawiyar sai dai ka ga rubuce-rubucen Shehu da hotunan shi. Zawiyar ma na Fas Allah ya ƙwace ya bashi. Shi ne yake cewa rabbi inni sadaqtu kulli waliyyin ra'iyan haqqan bi ghairi bi aini ghairi anna salim wa shehi wa muhibbi wa mu'taqadi wa imani. Saboda haka wallahi mun gode ma Allah, zalika fadlullahi yutihi man yasha. A wanda suka assasa wannan zawiyar, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam da yake kwanta a wannan wuri da ijtihadin shi ne ya kawo haka. Mutum ne wanda in ka ɗauka ba za ka taɓa samu. In kana so ka ga yadda malam nan ya narke a Shehu Abdulkadir, to ka je ka ga yadda Shehu Ɗan Nasu mai daliya ya narke a shehinsa. To haka wallahi malam nan ya narke a Shehu Abdulkadir. Bacin Shehu Ibrahim ba zai iya kallon wani shehi ba sai Shehu Abdulkadir. Farrun wa laysa lahu nazirun fattafa jam'un wa tasliyatun li hadha al-mufrad. Har ya koma ga Allah, ni mun yi haji da malam nan, duk inda za a ce sai ce mu taka a ƙasa. Wata ran na gudu ya gani ya ce ga kanan kaman kazan Turawa ka ci za a kawo. Duk inda shehi yake taka a ƙasa sai ce wai nan suke taka da shi, ba zai shiga moto ba. Ya nuna mun wani wuri a gefen haram, ya ce Ahmadu, ka ga nan gefen nan muke zuwa lokacin shekara kusan 40 da ya wuce, nan muke dafa kunu da shehi lokacin Saudiya ba su da arziki.